الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم barkanmu da kasancewa a wannan fili namu da wannan darasi namu da muke gabatarwa na Alfusul fi Sirati Rasul. Yau muna darasi na biyu insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi da yake magana akan tarihi da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, a matsayinmu na musulmi yana da kyau mu mai da hankali da himma dangane da sanin tarihin annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ɗauke shi a matsayin ibada, kuma mu ɗauke shi a matsayin wani abu ne wanda yake mai falala ƙwarai da gaske. A yau za mu yi bayani dangane da nasabar annabi sallallahu alaihi wasallama a bayan wato Adnan, wanda da mun yi magana tun daga mahaifinsa har zuwa Adnan, wanda nan ne malamai suka ittifaki babu saɓani, sai kuma nasabarsa bayan Adnan. Malam ya ce Allah ya masa rahama, ƙalar Imam Ibn Kasirin rahimahullahu ta'ala: wa hadha an-nasabu alladhi suqnahu ila Adnan la miryata fihi wala niza, wa huwa sabitun bit-tawatur wal ijma', wa innama ash-sha'nu fima ba'da dhalika. Abin da yake abin tattaunawa shine duk nasabar annabi da za ta zo bayan Adnan, cikin kakanninsa Adnan, to akwai saɓani, amma kafin shi wannan babu saɓani. Malam ya ce lakin la khilafa baina ahlin nasabi wa ghairihim min ulama'i ahlil kitabi anna Adnan min walad Ismail. Babu saɓani wajen malamai na Ahlul kitabi da ahlun nasabi cewa Adnan ɗin nan da yana cikin 'ya'yan annabi Ismail, nabiyullah, annabiyu ibnun nabi kenan, annabi dan annabi. Shi annabi Ismail dan gidan Annabi Ibrahim ne, shine ake ce da shi azzabihu ala sahihi min qawli sahabati wal a'imma, inji Ibn Kasir. Yace Ismail shine azzabihu a bisa zance mai inganci daga maganganun sahabbai da malamai. Wa Ismail ibn Ibrahim Khalilur Rahman alayhi afdalu salatu wassalam, wa qad iktulifa fi kam abin bainahuma ala aqwal. To an yi saɓani iyaye uba nawa ne tsakaninsu a bisa aqwal na wato malamai. To magana akan Ismailu shine zabihu. In an ce azzabihu, wato wanda aka ɗauko shi Annabi Ibrahim zai yanka shi ɗin nan, shin Ismail ne ko Ishaq? To akwai saɓanin malamai, wane ne Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka shi? Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, mun fanshe shi da abin yanka mai girma. Ya ɗauko ɗan zai yanka. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. A duba saboda tsabar imani da takawa da tsoron Allah, ɗansa ya ɗauka ya sa mai wuƙa zai yanka shi, saboda Allah ya bashi umarni ya ce yanka shi. Wannan ya nuna mana matsayi irin na annabawa, suna bin Allah da gaske. Kuma ba mu da wani abin da za mu iya faɗa na sakayya ga annabawa na inda illa musu addu'a Allah maɗaukin sarki ya yafe musu ya ƙara musu girma. To malamai wasu sun ce gaskiya annabi Ismail ɗin nan ba shine zabihu ba, bal zabihu Ishaq, Annabi Ishaq shine azzabi. Wasu kuma suka ce Ismail ne, kamar da shi Imam Ibn Kathir yanzu ya tabbatar mana ko. Amma Imam Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce shine azzabihu saboda abin da ra'ayin da ya fi ingantarwa kenan. Haka Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad shi ma ya ce Ismailu shine zabihu, shi aka kwantar za a yanka ba Ishaq ba. Sun kawo hujjoji da dalilai da suka dogara da shi.
Kamar yadda riwaya ta zo daga Ibn Abbas, malamai suna ba da labari Ibn Abbas yana faɗa cewa anna ra'sal kabsh lam yazal mu'allaqan inda mizabil ka'abati qad yabis. Kan ragon da aka fanshi Annabi Ismaila da shi bai gushe ba yana rataye a jikin ɗakin Ka'aba ya bushe kan. Allahu akbar. Ya ce wannan kaɗai dalili ne ƙarara da zai nuna mana cewa zabihu nan Ismaila ne. Saboda me? Saboda ai Annabi Ismail shi ne ya zauna a Makka. To saboda shi ya zauna a Makka kenan kaga shi ya ajiye wannan kan ragon a matsayin tarihi wanda ba ni sunan shi ya fanshi aka fanshe shi da shi kenan. To wannan shine ra'ayinsu na farko. Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi shi ma ya ce Ismail shine zabih din, ba wai Ishaq ba, ba wai Ishaq ba ne. Saboda Allah ce fa basharnahu bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Yace fa kaifa taqa'u al-bushara bi Ishaq wa innahu sayuladu lahu Yaqub thumma yu'maru bi dhabhi Ishaq. Ya za a ce an yi masa bishara da Ishaqa cewa za a haife shi, za a haifa masa Yaqub, sannan bayan wa min wara Ishaq Yaqub, sannan kuma a ce yanka shi. Ma'ana ya Qur'ani zai ce gashi za ka samu Ishaq, wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin. A wani gurin ya ce wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. To yaya za a ce an masa bishara da Ishaqa, bayan Ishaqa ma za a samu Yaqub, to kuma a ce ya ɗauko shi kuma Allah ya ce yanka shi, wanda kuma an ce ta bayansa ma sai an samu tsatso, ya za a ce a yanka shi wanda Allah ya faɗa a bayansa ma za a samu tsatso? Ce wannan sam yana tabbatarwa cewa ba ni sunan shi azzabihu ɗin nan wato Ismaila ne ba Ishaq ba ne. A lokacin wa huwa saghir qabla an yulada lah, kace wannan ba zai kasancewa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Yace li'annahu yatanaqadu al-bisharata al-mutaqaddima wallahu alam. Sannan da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan ra'ayi cewa Ishaq ne, Ismail ne ba Ishaq ba ne ba. To wannan kenan. Malam ya ce wa qad ikhtulifa fi kam abin bainahuma ala aqwal fa aktsaru ma qila 40 aban. Sabanin malamai da aka yi dangane da adadin iyayen da suke tsakaninsu, wasu suka ce uba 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 sun kai mutum 40 a dangantakan. Wa aqallu ma qila sab'at aba, wasu mafi karanci suka ce mutum 7, wa qila tis'a, wasu suka ce 9, wa qila 15, wasu suka ce 15. Sun maktulifa fi asma'ihim. To kuma akwai saɓani dangane sunan Islam saboda dadewa da lokaci yayi tsawo sosai, shekaru sun gudana masu tarin yawa, to zai zama ba ni sunan shi akwai wahalan ai ɗin abubuwan, dole a samu sabanin malamai. Wa qad kariha ba'd as-salaf wal a'imma al-intisabu ila ma ba'da Adnan. Wasu ma malaman sun ce ba a son yin intisabi dangantaka din zuwa ga bayan Adnan saboda saɓani yayi yawa. Wai huka an Malik ibn Anas al-Asbahi al-Imam, wannan ra'ayin ana hikaito shi daga Imam Malik ibn Anas al-Asbahi al-Imam, Allah ya masa rahama, annahu kariya dhalik. Yace qala al-Imam Abu Umar ibn Abd al-Barr fi kitabihi al-Inba, wanda na yi bayanin wannan littafi na al-Inbahu a dazu. والذي عليه أئمة هذا الشأن في نسب عدنان قالوا عدنان ابن أدد ابن مقوم. Wannan kuma zai kawo mana nasabar bayan Adnan ɗin kenan.
Ya ce shine Adnan ibn Udad ibn Muqawwim ibn Nahur. Sai a haƙuri da sunan nakin, za a ji su daban, ba a saba jin su ba, da suna da wahalar faɗa kuma. Ibn Tairah, ɗan gidan Taira, sai kuma Ibn Ya'rub, shi kuma ɗan gidan Yashjub, shi kuma ɗan gidan Nabit ibn Ismail ibn Ibrahim Khalilur Rahman kenan, ibn Tarikh, ai Tarikh kai, shine Azara. Can da Qur'ani ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, to Azaran nan shine Tarikh. Shi kuma baban Azaran, baban Annabi Ibrahim, baban baban Annabi Ibrahim shine Nahur ibn Sharukh, shi kuma ɗan gidan Ra'u ibn Falikh ibn Aibar, shi kuma ɗan gidan Shalakh ibn Arfakhash ibn Arfakhshaz, ibn Arfakhshaz aka sunan yake, ibn Sam ibn Nuh. Ka gani dangantaka ta kai ga Annabi Nuh ibn Lamik ibn Mutawashlakh ibn Akhnukh. Akhnukh shine Idrisun Nabi alayhi salatu wassalam fi ma yaz'umun, wallahu alam, Ibn Kasir, kamar yadda malamai suke faɗa. Shine awwalu bani Adama u'tiya nubuwa ba'da Adam wa Shis. Shi Idris shine annabin farko da aka fara bashi annabta bayan Annabi Adam da kuma Annabi Shisu. Wa khatta bil qalam, kuma shine annabin farko da ya fara rubutu da alƙalami a duniya gabaki ɗaya, kamar da ruwayoyi suka zo. Shine Ibnu Yarad Ibnu Mahlayal, Mahlayal, yawa, Ibnu Mahlayal Ibnu Qainun Ibnu Na ko Ibnu Yanish Ibnu Shisu Ibnu Adam alayhi salam. Na ce ai haƙuri sun nakin haka saboda ba a saba da jinsu ba. Wasu malamai suka ce tsakanin Annabi Ibrahim ya zuwa ga Annabi Adam alayhi salam, waɗannan abin da aka ambata gaskiya akwai kurakurai yawa, akwai abubuwa da yawa da suka gudana ko waɗanda ba ambace su ba. Allah yana ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumu Nuhin wa Ad wa Samuda wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. To ya Allah ya ce ba wanda ya san su in ba Allah ba, wani zai zo ya faɗi tarihi ya faɗa. Kaga nan ƙoƙarin rubuta tsakanin Annabi Ibrahim zuwa Annabi Adam alayhi salatu wassalam, Allah ya ce akwai zurriya la ya'lamu illa Allah, ba wanda ya san sai Allah. Da haka da malamai suke cewa duk wanda ya rubuta ya ce ga mutanen, to ai Allah ya ce ba wanda ya san sai shi. Wa Adan wa Samuda wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathira, akwai karnoni masu tarin yawa, masu tarin yawa, ko ba kamar Ibn Mas'ud yake cewa wa Adan wa Samuda walladhina min ba'dihim la ya'lamu illa Allah, ya ce kadhaban nasabuna, masu ƙoƙarin kawo dangantaka to sun yi ƙarya kenan. To wannan yana da kyau mu gane tsakanin Annabi Ibrahim zuwa Annabi Adam, to mutane ne, alƙuriyoyi ne, jama'a masu tarin yawa, ba wanda ya san adadin su. Duk da cewa malaman tarihi suna ta ƙoƙarin su kawo nasaba ɗin ko su kawo dangantaka ɗin, amma dai Alƙur'ani ya tabbatar la ya'lamu illallah. Wa qad nazama zalika Abu al-Abbas Abdullahi ibn Muhammad an-Nashi al-Mu'tazili a cikin qasidar Sayyam da fi Rasulullahi. Wani mawaƙi ne ba Mu'tazili, yana yaban manzo Allah sallama, ya ce wa qad awradaha al-Imam Abu Umar da shaykhuna a cikin tahdhibihi, wa hiya qasidatun baligha awwaluha. Wannan kasida da shi wannan Mu'tazili ya kawo ita ce madahtu Rasulullahi abghi bi madhihi wufura huzuzi min karimil ma'aribi, madahtu imra'an faqa al-madihu muwahidan bi awsafihi min mub'adin wa muqaribi. Yana faɗin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya yabi manzon Allah, yana so Allah tabaraka ta'ala ya biya masa bukatunsa, ya bashi rabo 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 masu tarin yawa da Ubangiji zai bashi cikin baiwarsa. Yace wato ya yabi mutumin da yake bai sai faɗi iya sifarsa ta yabo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa Da wanda suka ambace shi nan kusa da kuma nesa. Malam ya ce fa jami'u qaba'il al-arab mujtami'una ma'ahu fi Adnan. Duk dai kabilun Laraba suna tarayya da manzon Allah ne a Adnan. ولهذا قال الله تعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Shi yasa Allah ya ce la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma lam yakun batnun min Quraish illa wa Rasul sallallahu fihim qaraba. Ai babu wasu gida a cikin Qurayshawa face manzo Allah yana dangantaka a cikin su. Ai babu wani gida face annabi yana da dangantaka a cikin su. Hadisin Bukhari da Tirmidhi da Nasa'i a cikin Sunan Kubra, da Ibn Jarir a cikin tafsirinsa, da Ibn Abi Hatim a tafsirinsa shi ma, da Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat suka rawaito. Wa huwa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, safwatul khalq, safwatullahi minhum. Annabi shine zababban Allah, kama rawahu Muslim. A cikin dukkan dangantakan da aka ambata shine Allah ya zaba. Duk wannan dangi da aka ambato, to ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Muslim ya faɗa cikin sahihinsa daga Wasila ibn al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna Allah ikhtara Kinanata min waladi Isma'il. Lalle Allah ya zabi Kinana daga cikin wato 'ya'yan Isma'il. Kaga zaɓa aka ce aka yi, min waladi Isma'il. Thumma ikhtara min Kinanata Quraishan, sannan daga Kinana sai ya zaɓi Quraish. Thumma ikhtara min Quraish Bani Hashim, daga Quraish kuma ya zaɓi Bani Hashim. Thumma ikhtara ni min Bani Hashim, annabi ya ce kuma sai Allah ya zaɓe ni daga wato Bani Hashim. Wannan Allah ne ya zaɓo shi kenan. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi da Tirmidhi da Imam Ahmad. Wa kadhalika Banu Isra'ila anbiya'uhum wa ghayruhum yajtami'una ma'ahu fi Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Banu Isra'ila annabawansu da wasu su gaba ɗaya ai suna tarayya ne da a manzo Allah sallallahu a wajen Annabi Ibrahim. Ma'ana Banu Isra'ila gabaki ɗayansu suna tarayya da manzo Allah ne a wajen Annabi Ibrahim Khalilullah alladhi ja'ala Allahu fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab, wanda Allah ya sanya wato annabta a cikin zuri'arsa da littattafai da aka saukar aka ba annaba. Wa hadha amrullahi subhanahu wa ta'ala, wa hakaza amara Allah subhanahu wa ta'ala bani Isra'ila ala lisani Musa. Haka Allah ya umarci Banu Isra'ila a harshen annabi wato Musa alayhi salam. Wa huwa fi at-Taura kama dhakarahu ghayru wahidin min al-ulama mimman jama'a bisharati al-anbiya bihi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malaman da suka hada bayani dangane da bisharori da annaba suka yi da annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allah ta'ala qala lahum ma ma'anahu sauqimu lakum min auladi akhikum nabiyyan, zan kawo muku wani annabi daga cikin 'ya'yan dan uwanku, fa kullukum yasma'u lahu wa ajaluhu aziman jiddan, kowannen ku zai bi shi ya ji shi kuma zan sanya shi mai girma. Walam yulad min bani Isma'ila a'zama min Muhammad. Bincike ya nuna duk cikin 'ya'yan Ismail babu a zuri'an nan wanda aka haifa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal lam yulad min bani Adama ahadun, kai bari a duniya gaba ɗaya bani Adama ba ɗan da aka taɓa haifa, wala yuladu illa qiyamis sa'ati a'zama minhu, har kiyama ta tashi gaba ɗaya ba wanda za a haifa da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya inganta manzon Allah ya ce ana sayyidu walad Adam wala faqar, Adam faman dunahu min al-anbiya'i tahta liwa'i. Yace yau da Adam da waɗanda suke ƙarƙashinsa gaba ɗaya ila cikin annabawa duk suna ƙarƙashin tutata ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin sahihi ne bi shawahid. Wa saha anhu annahu qala saqumu maqaman yarghabu ilayya al-khalqu kulluhum hatta Ibrahim. Zan tsaya a matsayin da dukkan wato halittu gaba ɗaya sai sun sha'awan wannan matsayi nawa, hatta babana Ibrahim, hatta babana Ibrahim. Wannan hadisin Imam Muslim ne. Wannan matsayi wanne ne wannan matsayi da annabi zai tsaya a kansa hatta mahaifinsa ko hatta babansa Ibrahim zai yi so shi? Malam ya ce wa hadha huwa al-maqam al-mahmud alladhi wa'adahu Allah ta'ala, shine al-maqam al-mahmud wanda Allah ya masa alƙawari. Wa huwa shafa'atu al-uzma allati wato yashfa'u fil khala'iq kullihim. Ita shine babban ceto ɗin nan da annabi zai zo ya a cikin dukkan halittu gaba ɗaya. Liyurihahum Allah bil fasli bainahum min maqamil mahshari, Don Allah tabaraka ta'ala ya ba wa mutane hutu saboda tsayuwar da suka yi a filin tashin alkiyama. Kama ja a mufassaran fil ahadisi as-sahiha, kamar yadda ya zo an yi tafsirin sa, an yi bayani a cikin hadisai ingantattu anhu sallallahu alaihi wasallam. Wa ummuhu Aminatu bint Wahab ibn Abd Manaf, mahaifiyar manzon Allah ita ce Amina bint Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra. Ita anan aka tsaya. A nan gurin wannan matsayi da annabi zai tashi gare shi shine aka ce duk wani mutum musulmi idan ya ji kiran sallah to ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati a matakin farko. Ka yi salatin annabi kana gama jin kiran sallah. Sannan na biyu ka yi Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan lil wasilati wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kai wannan. Akwai riwayar innaka la tukhliful mi'ad, malaman hadisi suka ce bata inganta ba. Akwai riwayar da ta zo da ƙarin wa darajatar rafi'a a cikin addu'ar kiran sallah, ita ma bata inganta ba. To wannan matsayi ne da duk wanda Allah ya bashi ya girmama shi. To sai Allah ya ware wannan matsayi shi kaɗai ya ce zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah ya girmama shi, ran tashin kiyama zai bashi wannan matsayi. Jama'a in kun lura tun da muka fara karatun nan da darasinmu na farko zuwa darasinmu na biyu gaba ɗayansa duka muna bayani ne akan me wato dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren mahaifinsa. To wannan yake nuna shi kullum mutum ana ambatan dangantakansa ne ta ɓangaren uba. Ai shine zaka ji a wasu ana cewa ai wani bai da uba, ai shege ne ai. Duk da cewa bai kamata a ce mai shege ba, saboda me yayi za a ce masa shege? Me za a ce? Kuskure ne a ce wanda bai da uba shege ne, tunda sai dai uban ya zama shege shi, ko kuma a tsohuwar da ta haife shi ta zama shegiyar, ita ce ta je ta tsamo masa, ta je ta nemo masa wata hanya da ba a san daga ina yake ba. To kaga a nan gurin idan kun lura a cikin littattafai na tarihi galiban sun fi mayar da hankali dangane da wato dangantaka ta ɓangaren uba, dangantaka ta ɓangaren uba. To shi yasa ɓangaren uba shi ya fi ƙarfi. Ɓangaren uba shi ya fi ƙarfi. To shi yasa aka ce ku in za ku aurar da 'ya'yanku, duk wanda zai aurar da 'ya'yansa ya nemi ɗan dangi wanda yake da asali yake da tushe ya ba da 'yarsa. Saboda in an zo lissafin 'ya'yanka da jikokinka idan an bi ubansu to dangantaka za ta fita tas. Wane ne dan wane ne jikan wane ne tattaɓa kunnen wane ne dan wane ne jikan wane ne dan wane ne jikan wane. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuskure ne a zo a ba mutum ya ba a san dangantakansa ba. Kuma yan gaggawa da suke suna ba da 'ya'ya suna aurar da su ba bincike, wannan kuskure ne. Kuskure ne a ɗauki 'ya a bayar da ita ba a yi wani binciken kirki ba. Shi yasa daga baya kuke zuwa kuke ciza yatsa kuke shiga uku, saboda kun bayar da 'ya'yanku ga waɗanda ba su da asali ba su da tushe. Daman mutumin da bai da asali bai da tushe ba dole ya ta yanka muku tsiya da rashin mutunci ba. So muna ba da shawara, kuma a shawarar nan yana da kyau a kula da ita. Dole ne uba ya samar wa 'yarsa kyakkyawan dangantaka idan ta haifa masa jikoki. Kada a zo a wayi gari ba a san wane ɗan asalin ina ba ne, ɗan tushen ina ne, wa ya kawo shi, daga ina yake, Allahu alamu, ma'ana ba a san daga ina yake ba. Wallahi wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma gaskiya mutane suna yi, amma dai malamai suna bayani koyaushe akai akai cewa ya kamata a kula da wannan, wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. To wannan shine amfanin karanta sirar annabi din sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, don mu samu asali dangantakarsa ta bayyana mana, ta fito mana fili, mu gane shi mu kuma fahimce shi. Da ƙarshe yan uwa, abin da za mu rufe a kansa shine bayani dangane da muhimmancin mutane su mai da hankali akan wato sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatun sira yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, sanin muhimmancin karatun sira. Kuma lalle ne malamanmu na islamiyyu, makarantunmu da ake karantar da yara, a rinka saka musu sira. Jama'a wallahi idan ba ku koyar da 'ya'yanku sirar annabi ba, wallahi za a wayi gari a zo ana zagin annabi, 'ya'yanku ba su damu ba. Dan me? Dan ba ku yi musu bayanin waye annabin ba, ba su san darajarsa ba. Kaga an zo an buɗe makarantar islamiyya ko babban guri ana karantar da mutane, amma ba a karantar da sira. Wannan ta sa muke faɗakar da musamman 'yan uwa sunna da suke darussa na ilmummuka a wurare da dama, lalle a rinka karanta sira. Ba yanda za a yi sunna babu sira. Ba mu san annabi ba, Ya za mu yi mu rayu mu ce za mu yi addini musamman zan Allah ba sallallahu alaihi wa sallama? Da haka malamai suna faɗa cewa da karatun sira ne za a iya samu at-tatbiq al-amali as-sahih lil islam, ɗabbaka musulunci a aikace ɗin na gaske, da karatun sira ne za a iya yi. Sannan shi yasa ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun zo sun yi mana bayani dangane da me, dangane da hakikanin wato ma'anar ita sira ɗin nan da kuma irin rayuwar annabi da take cike da wa'azuzzuka da ibar da izat, wanda in ba mu karanta sirar ba ya za mu yi mu gane? Ba gashi na mun waye gari mun zo mun bari wasu suna zagin sahabban ba, suna tsine wa sahabbai, suna la'anta, suna amfani da jahilcin mutane. Duk inda ka ga shi'a ta yi ƙarfi, ta yi ƙwari, to wallahi za ka ga mutane wato akwai jahilci, ba sa karanta sunna, kuma ba sun karanta hakikanin sirar manzon Allah ba. Dan da sun karanta sirar manzon Allah hakikanin karanta, da sun san darajar suwaye sahabban nan, suwa ma suka rayu da annabi, suwa suka taimaka manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka idan har muna so mu gane musulunci hakikanin ganewa, to lalle ne mu karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama hakikanin karantawa, kuma karatu na fahimta, karatu na ganewa. Sannan kuma da karatun sira ne za a samu koyi da annabi, al-iktida'u bin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da karatun sira ne za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ba za a yi koyi da manzon Allah ba sai an san shama'ilo, an san ahwalo, halayensa da ɗabi'unsa da sifofinsa ga baki ɗaya a cikin majalat mukhtalifa, kuma a gane ainihin wato a fuska kaza manzon Allah ga gudunmawar da ya bayar, a fuska kaza manzon Allah ga gudunmawar da ya bayar. Wannan shine ahwalun nabi da halayen da ya rayu a kai. In musulmi ya gane sai ya fi son annabin da gaske, ya fi ƙaunar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da gaske. To makiya Allah suna hana mu mu karanta sira din ne ba dan komai ba, dan me? Sai dan mu ki annabin. In sun zage shi ma ba za mu ji zafi ba, saboda an hana mu karanta sirar. Makarantun ku na boko duk ba a yin sira. An waye gari yau makarantun islamiyyar ma ba a yin sirar, ba a damu da sirar ba. Wallahi wannan kuskure ne, wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Da haka ku mutunta tarihin annabi, ku mutunta sirar manzon Allah. Ahlus sunna, ku karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallama. Da karanta sirar manzon Allah ake sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da karanta sirar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ake sanin yaya ake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira wa dhakara Allah kathira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi koyi da annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ya za mu yi koyi da shi mu san tarihinsa ba? Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Manzo Allah ce idan kuna son Allah ku bi ni, sai Allah ya so ku. To ya za ka bi manzo Allah ba karanta tarihinsa ba? An bar maka shi a cikin duhu, ba a yi maka bayanin ya yake ba. Wallahi wannan yahudanci ne, yaƙar sirar annabi. Kin karanta sirar manzo Allah ba ƙaramin yahudanci ba ne ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman Allah ya mana afuwa ya rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.